Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin channel ɗinmu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin. Don kallon ka na farko kenan, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina ɗaukan muku da hanyoyin da mutum zai bi ya sa mace ta fara furta masa tana son sa. Wannan bidiyo ɗin na maza ne masu kunya. Idan kai mai kunya ne, kana kunyan furta ma mace kana son ta. Akwai mutane irin haka wanda ba sa son a ji kalmar soyayya ya fara fitowa daga bakinsu. To in kai irin waɗannan mutanen ne, wannan bidiyon naka ne. Abu na farko da za ka yi shine, zai ɗauki lokaci, amma idan ka dage za ka cimma burinka. Na farko shine ka zama wani abu. In na ce ka zama wani abu, ba yana nufin kawai ka zama wani abu, a'a, ka lura da me take so. A rayuwa kowane mace tana so ta auri namijin da ya zama wani abu ko yake shirin zama wani abu. Na farko, misalin da zan kawo kusa-kusa shine kamar mawaƙa da 'yan fim. Wannan dama ce wanda mutane ƙalilan ne suke samu. Don ka duba za ka ga 'yan fim mata na yawan rububinsu, a nan za ka iya zaɓen macen da kake so ka aura, in ma soyayya ne kawai kake.